Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Asim yake cewa, ni ba na son tunawa da su wallahi, raina ɓaci yake. Allah dai ya bani lafiya na warke na tashi garau, wallahi sai na ba su mamaki. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ai kana da maƙiya kam Ibrahim, Allah dai ya baka lafiya. Da Amin ya amsa yana gyara zaman ƙafarsa. Rashida. Cikin mintuna ta isa gidan Asmi, tana fito mota Asmi na fitowa daga falo ta tarbe ta. Tashin hankalin da ke fuskar Rashida ya ɓatar da na Asmi, don yadda ta ga Rashida ta rikice ta damu. Sai ita ta sassauta ma kanta. A tunaninta Rashida ta damu da matsalar ta ne har haka. Da suka shiga falo kowanne kasa magana yayi sai kallon kallo suke. Rashida na tunanin ta ina ta fara. Asmi na fargabar irin amsoshin da za ta bata. Wai ke aka yi kika yi wannan kuskuren? Asmi, dan me za ki cuci kanki, ki cuce mu? Rashida, na faɗa wani haɗi ne. Na faɗa wani haɗi ne ya min wanda dole sai an samu ƙwayar halitta ta. Amma ke yanzu dan baki da hankali sai ki bar shi yayi amfani da ke? A maimakon ki je can wani waje ki samo wani, yanzu kin ja mana masifa Asmi. Rashida ta ƙarasa maganar da kuka. Ba ni da tabbacin ina da shi ɗin ko ba ni da shi. Ban yi gwaji ba, wata mata ce da take zuwa gurinsu aka ce ta kamu. Amma yayi ta neman ki ne har da yawa ne, kin san duk lokacin da ka je da buƙata dole ne su ma su kawo maka wata buƙatar. Kuka ta fara, tana da na sanin abin da ta aikata. Sai kusan azahar Rashida ta bar gidan bayan ta ja mata kunne akan kar ta kuskura ta bari kowa ya ji, ciki har da mijinta. Banki ta dawo zuciyarta cike da tunani kala-kala. Masu tsokanar ta ma ganinta da rigar likita, dariya kawai take musu, ba don ta kula da zancensu ba. Ta shiga ofis ɗinta sai zama ya gagare ta, ga takardu da ta tarar an kawo mata ta yi signing, ko kallon su ba ta yi ba. Ta juya ta fita. Ofis ɗin Alhaji Bashir ta nufa, ba ta nemi izinin shiga ba, ta tura ofis ɗin ta shiga. Hannun ta miƙa masa kamar yadda ta saba yi masa ke, sannan ya zauna saman teburin ta ɗora saman ƙafarta ɗaya saman cinyarsa tana masa wani irin abu kamar wata gwabzazziyar karuwa. Security camera dai a kashe take. Ai na sa an cire min ita tuntuni saboda ke. Ta ƙara matsar da ƙafarta zuwa cikinsa. Bashir, akwai wanda ka sani a Alex Hospital ɓangaren lab? Hannu ya kai naɗe wandon suit ɗin nasa ya fara shafa ƙafarta. Ba za a rasa wanda na sani ba, me ya faru? Shiru ta ɗanyi tana tunanin idan har ta yadda ta faɗa masa asirinta zai tono. Tunda dole ne ya yi wa matarsa magana, wataƙila ma ya sake ta. Wallahi wata friend ɗita ce za a yi mata gwajin, kasan asibitin sun fi ƙwarewa sama da ta su Hilal. Ya ɗauko wayarsa yana wani lumshe ido. Bari na kira Dr. Sabo. Sashen jini yake aiki. Ta sauka daga saman teburin ta dawo saman cinyoyinsa. Kar wani ya shigo fa, babu wanda zai shigo sai ya nemi izini. Sai da suka gaisa da likitan sannan ya haɗa shi da Rashida. Gaisawa kawai ta yi da shi sannan ta sanar masa za ta karɓi lambarsa su yi magana. Sai da ta saka lambar a wayarsa sannan ta sauka daga saman jikinsa. Daman ta yi hakan ne don kar ya gano damuwarta tunda ta saba masa a duk lokacin da ta shigo ofis ɗin. Duk irin ƙibar da yake da ita bata hana shi saurin yunƙurowa ba, ya riƙo hannunta ganin za ta wuce. Yau da ruwa za ki tashi babu aiki da yawa ne? Eh, amma zan je gida akwai abin da zan yi. Ai ko da yau na so mu haɗu. Gaskiya akwai abin da zan yi. Yanzu fa haɗuwar mu za ta riƙa wuya. Gara ka je gurin matarka kawai. Bata tsaya jiran abin da zai ƙara cewa ba ta fice daga ofis ɗin. Lokacin ta dawo daga ofis ɗinta zaunawa ta yi ta ƙara dukkan aikin da ke gabanta sannan ta ɗauki wayarta ta kira likitan. Bayan sun gaisa ta gabatar masa da kanta. Sunana Aisha B. Umar. Akwai wani cousin ɗina da ke fama da matsala sai ya je asibiti aka ba shi gwajin jini. To ina son idan ya kawo min a yi masa a kira ni a sanar da ni don Allah. Amma me yasa Hajiya? Idan ka kawo sanar min zan faɗa maka ko ma menene, ka turo min account number ɗinka. A wannan asibitin ba ma yin abin da ya saɓa doka. Hakan kan iya ja mana ɓacin rai da ɓacin suna a asibitin nan. Ba taka doka za ka yi ba, ceton rai ne idan har ya kawo ka faɗa min don Allah.
Me sunan shi? Sunan shi Hilal. Ok, kar ka manta ka turo min account number ɗin. Shikenan, ba matsala. Yana kashe wayar ya tura mata account number ɗin. Ta ji daɗin ganin number. Ga dukkan alama zai yi saurin bata haɗin kai. Jiki na rawa ta fita daga ofis ɗinta, ta je ta tura masa 100K. Namra, yau ba laifi ta samu baccin dare, duk da ba wani nauyi ba ne sosai. Minti 10, 20 zuwa 25 take farkawa. Sai dai a duk farkawar da take a zaune take ganin Mardiya tana kallon ta kamar wata mayya. Tun Namra tana dauriya ta koma barci har ta gaji tambaye ta dalilin rashin baccinta. Wallahi na kasa baccin ne, mafarkin tsoro nake kusan kwana 2 yanzu haka nake. Yi addu'a kawai ki kwanta, ba abin da zai same ki, ki karanta Ayatul Kursiyu ƙafa uku kowacce da bismillah. Wallahi har garin Allah ya waye babu abin da zai same ki. To na gode, zan gwada. Ta faɗa da damuwa a muryarta. Komawa Namra ta yi ta kwanta, ba a ta farka ba sai asuba. A kulolin gidan ta ɗauka ta zuba musu ɗumamen tuwo da maman Mardiya ta yi, sannan ta yi wanka ta ɗauka ta nufi asibitin. Ko da ta isa tarar har sun siyi tea a bakin asibitin sun karya. Mama bata wani sake wa Namra sun gaisa ba. Ciki ciki ta amsa masa gaisuwarta ta fice tana watsa mata wani kallo a kaikaice kamar wata kishiyarta. Hakan bai damu Namra ba, don ita sam muhallinta da ta aje ta a yanzu tunda ta fara fahimtar tafiyarsu. Bayan kamar minti 30 da fitar mama, Asim ya ɗauko 15,000 ya miƙa ma Namra. Ga wannan, ki siyi wasu abubuwan na gida, mama ta siyo katifa da wasu kayan. Namra ta ji daɗi sosai, daman zaman gidan su Mardiya ya fara isar ta, duk da ta san kuɗin ba za su ishe ta, hakan ba bai hana ta nuna masa farin cikinta ba. An biya kuɗin maganin ne har wasu sun rage? Eh, 200 matarsa ta ara mana. Allah dai ya bani ikon biya. Amin. Amma Asim, 15 za su yi siyayya kuwa? Ba mu da komai fa, ka san komai ya ƙone. Haka nan za a matsa a yi Namra, ba fa irin siyayyar gidanku za ki yi ba, ta talakawa za ki yi mana, kamun mu ga abin da Allah zai yi kuma. To Allah ya taimaka. Amin. Likitan ya yi min allura ɗaya ɗazu kuma ya ce ya kamata na ɗan fara taka ƙafar, kada in riƙa kwanciya haka. Ai ko ya kamata ka fara tun yanzu. A'a, sai nan gaba, gaskiya ni tsoro nake ji. Ta ɗan yi dariya tana mamakin irin rakin da Asim yake da shi. Asibitin ta wuni sai da yamma ta koma da zummar ta je Mardiya ta raka ta kasuwa su yi siyayya. Bayan tafiyar ta mama ta siyo abinci a bakin asibitin ta ci, ta kawo ma Asim don kwata-kwata ƙwara ta yi daga ɗakin har sai Namra ta yi tafiyarta sannan ta dawo. Mama irin mutane ne da ba su iya samun arziki ba, waɗanda idan abu ya same su take za su sake canja wa mutum. Ga shagen son su yi kuɗi kamar hauka, tana daga cikin mutanen da suka tsani masu arziki, suna ganin kamar Allah ya fi su, kamar Allah ya fi son su ne da su. Ita a nata rayuwar bata ƙi Asim ya yi arziki ba ta kowane hali, ko don ya rama abin da iyayen Namra suka masa. A hankali ya tsotsi bakinsa kamar mai shan minti, sai wasa yake da drink ɗin da ke gabansa ya kasa sha. Saboda mai martaba ya ce yana son ganin sa, shi yasa ka wani damu ko? Idan ɗaga kai ya kalli Ummi da idonsa na marar gaskiya. Eh mana, na san ba zai wuce min maganar aure ba. Ai dole yi ma maganar aure tunda kai baka san ka girma ba, a ce kowace mace baka so. Kwanaki har ƙaryar ciwo kai min, sai ga likitan ya ƙaryata ka. Wa anya ba aljana ce ta aure ka ba? Yayi dariya yana kallon ƙannensa mata su huɗu da suke zaune a ɗayan ɓangaren na falo suna sha'aninsu. Abdul, ya kamata a ce kana yi ma kanka faɗa, mahaifinka yana son ka, kar ka yi abin da zai sa kyawunka ya ɓace a gare shi. Ka san yadda matan uban nan naka suke, ba su son su ga ci gaban ko kaɗan. Za su iya zuwa su zuga mahaifinku ganin komai ya ɓaci. Duk kuma wanda ba shi da uwa a cikin gida yana cikin matsala, dole na yi taka tsantsan. Ya shafa kansa yana jinjina da kujerar dining ɗin. Ummi, mai martaba na da wani buri a kaina, shi yasa ya matsa na yi aure, ni kuma bana son sarautar nan, ni kwata-kwata ma ba dan shi ba wallahi da ba zan zauna a ƙasar nan ba. Amma ai ba kai kaɗai ya haifa namiji ba, amma kai ne mafi soyuwa a ransa. To don me ba za ka yi masa abin da zai sa ya ƙara son ka ba? In dai baka fitar da wadda kake so ba, sai ya kai ga ɗaukar wata cikin gidan nan ya haɗa ku, idan kuma ka ƙi yarda ka san abin da zai biyo baya. Ummi, wanda nake so ban san inda zan ganta ba, ban san yadda za a yi na haɗu da ita ba. Kamar ya? Ta tambaye shi tana kallon sa. A Funtuwa na ganta a bakin wani famasi, na fita na yi mata magana ta ce min ita matar aure ce. Ta faɗa maka ita matar aure ce kuma zaka ce kana son ta? Sam bata min kama da matar aure ba, mai igiya uku. Sai dai matar kalar aure. Ina ganin wannan take nufi. Irin 'yan mata ne masu aji sosai, har mari na ta yi fa.
Ummi ta gyara zamanta irin na mutanen nan da naira ta zauna a jikinsu har tana nuna kanta, ga kuma mulki da ke jikinta na 'ya'yan sarakai. ‘Yar gidan uban waye ce a garin nan? Wallahi ni ma ban sani ba, irin yara ne masu mugun ji da kansu, kuma na rasa yadda zan yi in same ta. Duk wata hanya za ta sada ni da ita gani na bi, amma na kasa samun nasara. Har abinci na je na raba inda ake sa ran zan ganta, amma ban ganta ba, kuma ni wallahi ita nake so. To sai yaya kenan? Sai na nemo ta duk inda zan ganta. Ba za ta min marin banza ba sai na rama, kuma gaskiya ba zan haɗu da ita haka nan ba. Da dukkan alamu ita ce dukkan matan da nake haɗuwa da su ban ji komai a kansu ba sai ita, ya faɗa yana tashi tsaye. Anya ba aljana ka haɗu da ita ba ko Abdul? Ba aljana ba ce Ummi. Ya faɗa yana dariya, zuwa ya yi mata side hug, ya ɗauke inibi ɗaya ya kai bakinsa, na biyu kuma ya jefa ƙannensa da shi. Ummi, ki tsara min yadda zan ciwo mai martaba. Bai tsaya jiran abin da ta ce ba, ya fice daga falon yana murmushi. Da kallo Ummi ta bi tana mamakin yadda ɗan nata yake ƙoƙarin zame mata kamar aljani. Anti Amarya. Tunda Abba yake magana bata ce ufan ba har sai da ya kai aya sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, zan musu magana, ai dukkansu suna da manema daga Hindatu har Maryam ɗin. Kar a yi musu magana su fayar da wanda suke so, dan ba zan sake zaɓa kowa miji ba. To Alhaji, na ce har yanzu baka je ganin mijin Namra ba, ya kamata ko a waya ne ka kira shi ku gaisa. Ko Naira ce ba ta da lafiya ba zan kira ba balle mijinta. Ki daina kawo min wani batu da ya shafi Namra. Baki san irin baƙin cikin da yake cikin zuciyata ba. To ni idan ka min izini ina son na koma na je na gan shi. Ba za ki koma ba. Idan bai gode da ganin da kika masa ba ya bar shi. Ba familinta ya aura ba, ita ya aura, kuma na sallama masa ita har abada. Babu hannuna babu ƙafata a lamarin Namra, ta zaɓi wanda take so sai dai ta je ta zauna da shi. Ko kaɗan kalaman Abba ba su yi ma Anti Amarya daɗi ba, nan take ta canza fuska, ɓacin ran da ke zuciyarta ya bayyana. Haba dai, wannan wani irin magana ne, shikenan ba ta da damar da zaɓen mijin da take so? Wannan sam ba adalci ba ne, ba ka ƙaunar yarinyar nan kamar ba kai ka haife ta ba. Ɗan abu ƙanƙani sai ka ɗauki karan tsana ka ɗora mata, ta ƙarasa maganar da kuka. Ke kin fi kowa sanin yadda na nuna wa Namra so. Ai ke ya kamata ki yi tunani ki ga rashin dacewar abin da Namra ta yi min. Ko da a ce ba ni na haife ta ba, ya kamata a ce ta yi min biyayya tunda ni ne na raine ta har ta kai inda take yanzu. Bai kamata ta zaɓi wani ta bar ni ba. Kukan Anti Amarya ta ci gaba yi, shi kuma ya ɗauki jaridarsa ya buɗe yana karatu. Ba don kuma yana son karatun ba, sai don ya share ta da kukan da Anti Amaryan take yi. Ba kasafai yake son kukanta, an ce ita ce mafi soyuwa a zuciyarsa, duba da yadda take masa biyayya da kuma yadda take da ƙuruciya sama da Hajiya Barau da ta kwana biyu. Idan kuma ya biye mata ya san halinta, yanzu za ta birkice masa har ya rasa gane kanta. Da ta gaji da kukan ne ta share hawayenta ta tashi ta bar masa ɗakin. Tana shigowa fat ɗinta duka ‘ya'yanta suka lura da yanayinta, ba kamar Maryam da ta fi damuwa da ita sosai. Anti lafiya? Lafiya ƙalau, kawai ina tunanin Namra ne, ban san halin da take ciki ba. Babu waya a hannunta kuma abban ku ya ƙi ya bari na je duba su. Insha Allahu tana cikin ƙoshin lafiya anti, kwanaki ma sai da ta turo text wai ki taimaka mata da kuɗi, ni kuma na goge text ɗin dan na san Asim ne ya sa ta. Amma me yasa baki faɗa min ba? Baki san halin da take ciki ba? Ƙaddara ce ta riga ta faɗa mata, babu yadda za mu yi. Na yi tunanin ko shi ne ya sa ta. Nawa ta ce a bata? Bata faɗa ba. Gobe ki je ki tura mata 300K, sai ki kira wayar Asim ki faɗa mata, kuma ki ce ta siya waya ta sayi layinta. Kwanakin nan mafarkinta nake yi, ban san halin da take ciki ba. Insha Allahu zan tura mata. Abban ku ya ban saƙo gare ku, amma sai gobe zan faɗa muku. Tana kai bayan tashi ta nufi ɗakinta tana share hawayen da suka zubo mata. Rashida. Tana gama aikin ofis ɗin ta dawo gida, ta san abin da ta shirya ma kanta shi yasa ta dawo ƙarfe 6 saɓanin 9 na dare da take dawowa. Ɗakinsa ta shiga tana masa bincike kowa ta ga takardun result ɗinta da kuma jinin da ya ɗiba tunda ya ce mata bai kai ba. Amma bata ga komai ba har ta gaji ta dawo ɗakinta. Duk da ta san yau ba a ɗakin doctor take ba, hakan bai hana ta caɓa ado ba don ta ɗauki hankalinsa. Daman ya saba duk wacce yake ba girkinta yakan shiga ya mata sai da safe sannan ya wuce ɗakin da zai kwana. Tun kafin ya shigo ɗakin ta haɗa masa tea da lemon tsami don ta san yana son haka, ta kuma saka masa zuma a maimakon siga. Sai ta ɗauki maganin da ke jakar ta buɗe ta kaɗa masa cikin tea ɗin har kusan guda biyar. Tana mayar da jakar ta ajiye yana turo ƙofar ɗakin ya shigo, gabanta ya faɗi. Abinka da wanda bata saba ba, sai da ta wayance ta je ta rungume shi. Da mamaki ya sauke hannayensa daga saman wuyanta yana ɗan murmushi. Ba ta damu da abin da yake mata ba, don a tunaninta fushin ɗazun ne na dress ɗin da ta yi. Cup ɗin tea biyu ne, sai ta ɗauki ɗayan ta miƙa masa, "Ga tea." Hannu ya kai ya karɓa, ya furta, "Na gode sosai, sai da safe." Har ya juya sai kuma ya juya kalle ta kamar zai ce wani abu, sai kawai ya saka mata murmushi irin na fatar baki ya juya ya fice. Ɗakin Kulsum ya nufa, ko da ya shiga ciki bai ganta ba, ya duba babban ɗaki ba ta ciki. Sai kawai ya nufi ɗakin su Izza don ya san ba bai wuce tana can ba. A tsakiyar gado ya same ta tana ta wa yaransu addu'a, su kuma sai bacci suke ta yi abinsu. A bakin ƙofar ya tsaya yana kallon ta yana murmushi har ta gama ta taso ta nufo shi. Hannu ya kai lakukuminta, jikinta ya haɗe da nashi, ita kuma sai haɗiyar yawu take tana kallon kofin da ke hannunsa. Ƙamshin tea ɗin yana kai ma hancinta ziyara, kaɗan ya kurɓa ya kai mata kofin a baki. Ɗan tsami-tsamin da ta je sa ta ji daɗin tea ɗin, ta riƙe kofin da hannu biyu har sai da ta shanye tea ɗin gaba ɗaya. Tana shanye tea ɗin ta saki kofin ta yi masa kwance a jiki, wani irin bacci mai bala'in nauyi ya gaba da ita. "Hi," ya faɗa yana girgiza ta, amma ina, ta yi nisa har ƙoƙarin zubewa take a ƙasa. Hannayensa ya sa ya ɗauke ta cak ya nufi ɗakinta da ita, saman gado ya kwantar da ita, ya kwanta gefenta yana shafa fuskarta. Zuciyarsa cike da mamakin abin da yake cikin tea ɗin. Ya yi kusan minti 30 a gurin kwance, sai yaƙi yake da baccin da ke son sace shi. Yana yunƙurin tashi ya ji an turo ƙofar ɗakin, ƙin motsawa sai ya lumshe ido kamar ya yi bacci, sai ga Rashida ta ƙaraso. Har gurin tana leƙen fuskarsa. Har da sa hannunta tana masa yawo da shi ta ji inda gaske baccin yake. Da sauri ta juya ta fita ta nufi ɗakinsa. Key ɗin motarsa ta ɗauka ta fito waje ta buɗe motar tana masa bincike. Seat ɗinsa na gaba ta buɗe ta fara binciken takardun da suke gurin, jikinta ne ya bata ana kallon ta. Da sauri ta fito daga motar sai ta ga Dakto tsaye rungume da hannayensa yana kallon ta. Kasa motsawa ta yi, numfashinta mai sai da ya nisan zango sannan ya dawo, jin ta yi kamar ƙasa ta buɗe ta ciye, a take ma ta cika da fitsari.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.